Bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka, saboda wa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furce-furce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi.
Gwamnan Bauchi kenan, Bala Abdulkadir Muhammad, yanda ya kalli idon Sheikh Sani Yahaya Jingir a gabansa yake bayyana ra'ayinsa game da gwamnatin Muslim Muslim ɓaro-ɓaro ba tare da wani sakayewa ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir shine shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos. Jingir ɗin shine wacce muryarsa ta fi ta kowa amo, ya fi kowa zaƙewa kan batun Muslim Muslim ticket. Nan dai gidan gwamnatin jihar Bauchi ne a lokacin da Jingir ɗin da sauran 'yan tawagarsa suka kai wa gwamnan Bauchi ziyarar ta'aziyya kan rasuwar yadukansa, wato ɗaya daga cikin matan mahaifin gwamnan Bauchin. Bayan tawagar Izalan ta miƙa ta'aziyyarta, shine gwamnan Bauchin ya yi amfani da wannan dama inda shi ma ya miƙa nasa saƙon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Girma gwamnan jihar Bauchi, ɗaya daga cikin jagorori da Allah ya baiwa madafar mulki wanda na yarda da su, ba kuma rufe ido na yi nake wawake ba saboda aiki na gari a iya gani na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, dalilin zuwa shine ƙarin rayar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsari na addinin Allah, addinin Musulunci, wanda ya game fagen rayuwa gaba ɗaya, lokacin jin daɗi da lokacin da abu ya zo mutum ta tsari irin ci gaba ce. In ta samu musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, to sauran musulmi sai mu taya shi murna. Idan mu ya samu wannan ci gaba, shi ma an kallafa masa ya taya mu murna. Wato haƙoƙi ne na cuɗe ni in cuɗe ka. Can kuma ɗaya ɓangaren da yake rayuwar duniya kamar tafiyar dare da rana ce, wata rana da lafiya, wata ran babu lafiya, wata ran maya maya cikin dukiya, wata ran ba koko, wata ran ana raye, wata ran kwana ya ƙare, da dai sauran irin waɗannan abubuwa. To, duk abin da ya samu musulmi mai ɗaci, to Allah ya wajabta mana kuma mu zo mu yi masa jaje in na rashi in ta siriri ɗaya. To, wanda suka yi raino na mai girma gwamna, Allah kuma ya nuna sun yi dacen haihuwa, wanda duk ya yi aiki to ya kama dahir. Amma ka'ida ya zama musulmi ne da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa darasi yana da wahala. Allah da ya aiko Annabi Nuhu ya darasi, sai da ya shekara 50,000 yana wa'azi, ba irin wahalar wadda ba mar ba. To, a 50,000 na wasu malama suka ce mutane 40 ya samu, wasu suka ce mutane wato 80, aka ce a sun kai 100. Shekara 50,000 da wa'azi da wahala. Yasa wahalar da nake sha akan cewa Muslim Muslim ta kai ta kawo, saboda kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane, kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane akwai wahala. Yanzu fi sabilillahi, mai girma gwamna, wayansu haɗaurewa kai suke samu, waya aka yi miki da jituwa da shi haka. Na ce to, Dalilin shine Islam, musulunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuka ga ya ƙwallafa rai da masallaci kuma shaidar imani. To ga mai girma gwamna shaida ne, ni da ku wallahi tallahi dalilin fahimtar junanmu da shi ginin masallaci da inganta masallaci da gidan saukar da masu tafsirin Alkur'ani da tausayin mutane na baya. Sannan kuma da masallacin da aka gina in ba karatu, ina liman? In ba karatu, ina sallah ga wanda bai san abin da ya yi ba? To ga kuma ginin makaranta da ya zo mana, Fortune University, ya shiga gaba. Na shekara ta kai 10 ina waɗari samun inda zan zauna in yi, a ce min sai wannan guri, a ce min sai wannan guri. Na buga jihohi daban-daban. Allah ya kawo rikawa ka zo ka ɗauki gurin da aka ce sai na kawo eka 100, sai ka bani 120 da yan kai. To jama'a, in dai dan Allah za mu yi, ya kamata duk wanda ya fito zai karantar da mutane to ka so shi dan Allah. To gaskiya mai girma gwamna, abin da ya same ka ya same mu, abin da ya same mu ya same ku. Innamal mu'minuna ikhwa. Tun daga rassa na Bauchi na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna har matakin jiha, ba wanda ba su taho domin su addu'ar mutuwar gyatuman nan sun wakilce ni mayawa bayan mayawa a wannan gidan. Amma duk da haka na ce garin masoyi baya nisa. Damar da nake da ita komai karancinta sai na zo har yanzu da kaina. Don bayan na zo na yi ta'aziyya kuma in haɗa da wa'azi. To shine ya taho da ni wajenka in ce Allah ya maka albarka. Wacce ta gabata, Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. To dukan ku da kuke taimaka masa jagorori, ina roƙa muku Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ya hana mu ganin baƙin ciki na duniya da na lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ƙarshen mu alheri ne. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Ya kamata likulli maqamin maqalin wa likulli zamanin rijalin. Ka in sabaka in tawazi tunda na saba da shi, in tsaya nan in ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
To Allah ya ba da lada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma babban malaminmu kuma uwanmu, shugaban Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, assasawan Sheikh Ismail Idris, da sauran manya-manyan baƙi da ya zo da su, Sheikh Abdulmuhi, ga ɗan uwana dokta, ga babban yayana Alaramma, ga Malam Shu'aibu, ga ɗan uwana Imam, da sauran malamai kuma shugabanni na sassa da yawa a Najeriya. Abokan aiki na, 'yan uwana deputy gwamna, speaker na Bauchi, chief of staff, sakataren gwamnati, PPS, da kwamishinan ruwa, da sauran 'yan uwanmu da suke nan 'yan jarida, assalamu alaikum. Ga wata malam, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin kaina da iyalanmu da ma al'umman jihar Bauchi gaba ɗaya da kuma gwamnatin Bauchi. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu mutum irinka, kuma muna gode maka, muna alfahari da shugabanci da kake yi na wucewa gaba kan hidima wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yaɗa musulunci Da shimfiɗa tarbiyya wanda ya biyo bayan tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna godiya da irin zumunci da ƙauna da kake nuna mana a matsayin 'ya'yanka. Malam, kai ba ɗan siyasa ba ne, tunda kowa naka ne. Da mutanen APC da APGA da mu NPDP ka mana da NNPP. Kuma mun san dalilin da kake yi. Kyakkyawan tsammani da ganin abu da yake zahiri, kamar yadda ka faɗi a nan yanzu. Za mu yi ƙoƙari bisa wannan kyakkyawan zato da kake mana, kada mu ba da musulunci da musulmai kunya, kar mu baka kunya, kar mu ba da sauran 'yan uwanmu ma wanda ba musulmai ba wanda suka ba mu goyon baya kunya da kawo wani abin da zai kawo wahala. Amma muhimmancin abu, ba mu so mu baka kunya, kamar yadda ka wuce ka yi fice wajen ganin an zaɓe mu, kuma kullum kana tare da mu, kana rainon mu. Bayan wanda kake a fili da addu'a da furuce-furuce masu kyau inda muke nan da inda ba mu nan. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai. Kurakuranmu kuma a duka gaya mana, tunda ko baka nan akwai 'yan uwanmu nan da suke gaya mana malamai. Don duk mutum ajizi ne, bai cika 10 ba. Mun bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka, saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi, saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane, kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka tsoke aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙata, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne, kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma a sharma. Amma ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda in mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya samu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da kayi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Ƙauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru, amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano, Da sauran iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima yadda za mu ganin ka da kiman da Allah ya baka, kuma mun riƙa maka biyayya, saboda mun san duk abin da kake yi kana yi ne bisa gaskiya, wanda ka yaƙini ita ce gaskiya. Kuma mu duka 'ya'yanka ne a siyasar Najeriya. Kuma wannan ziyara da ka kawo har ka mana wa'azi, mun gode ƙwarai, saboda ya nuna kima da mu ma muke da shi har iyayenmu. Wataƙila da ba za mu kai a ce malami kaman ka da bayan Allah irin wannan su zo mana ta'aziyya ba, bayan ka turo shugabanni kamar yadda ka ce. Allah ya saka maka da alheri. Za mu ci gaba da maka biyayya, za mu ci gaba da ganin ka da mutunci, za mu ci gaba da taimaka wa ƙungiyar da kake ci kuma ko ina kake, saboda kai din kuma da wasu wanda muka sani suna biyan aƙida kuma da tarbiyya irin naka. Allah ya ƙara maka nisan kwana da kuma lafiya. Allah ya ba mu ƙasanmu lafiya. Allah ya ba da shugaban ƙasa ma lafiya, ya aiki mai kyau inda zai kasance ba za mu yi ƙorafi ba. Allah mai da ku gida lafiya. Na gode.
To madalla, mai girma gwamna.